Bismillahir Rahmanir Rahim. Bahijja kashi na 17. To zan faɗa mata insha Allah. Ta ajiye mata wayar a gefen ta zuba mata idanu. Tana son gano damuwarta don tun jiya bata gane mata ba. Ganin bata da niyyar sallamewa yasa ta miƙe ta fice daga cikin ɗakin. Bahijja ba ta tashi da kan sallaya ba sai da ta sallaci magariba da isha'i tare da shafa'i. Ta bar wuturi sai ta zo kwanciya bacci za ta yi. Sumayya ta leƙo ta ya fara irga tana samun bata idar ba. Yanzu ma ta ƙara leƙo wanne ta sa'a daidai nan ta naɗe sallaya. Allah ya amsa wannan doguwar zama, da fatan dai kin sa na addu'a. Allah ya sauke ni lafiya. Kuda na barci. Harara ta watsa mata. Ke dai kin bani baki ko jin kunya cikin fari. Eh, ban jin abin arziki ne ba na tsiya ba ai ehe. To Allah baki sa ake taya rashin kunya. Amin. Murmushi ta zauna ta soma shafa loshin ba tare ta ƙara kula Sumayya ba. Ki wai ɗazun mai sarakin ki ya miki na kina zaki ci gidansu? Ban sani ba uwar son jin gulma. Eh mana, dan aji zance ai kunnuwa. To sai ki faɗa, sai ki tafi inda masu zancen suke ki ta saurara ko? Ke ni mai ɗaukar cikin kube. Bayan na karzo min ba a rataya aka bani. In an kifa dariya ta sanya. Oh addabi, yau masifar ki ya motsa kenan. To kai na saman wuya. Sai shi tana ci gaba da shafa loshin tamkar da kwai fashewa a ciki. Yauwa addabi, ya Mujahid ya kira ya ce ki je yana jiran ki a ɗakin sa. Ki faɗa masa ba zan zo ba. A'a, kira shi ki faɗa masa da kanki saboda yanzu ma ya ƙara kira ya ce lalle fa ki zo. To ban da wannan lokacin. Idan ya kuma kiran ki, ki sanar masa. Ta miƙe ta zura rigar barcinta ta ɗaura zani akai ta sanya hula mai laushi ta rufe su mata da madaidaicin hijab wanda ya tsaya iyakacin waist nata ta fice. Sumayya ta sa dariya kame da bakinta bayan ta tsare ta da dariyar ta ce, kai jama'a duniya labari, wai mace da mijinta tana kishin wani? Au, in yi shiru kada ta dawo ta ji zance na da kuma samun yayyafin bala'i. Kuma ta ƙara sanya dariya. Kuma ta shigo ta dube ta girgiza kai ba tare da ta yi mata magana ba saboda ta san ita da Bahijja ce don ta ga fitowar ta ya ɓaci. Tana saman gadon momi kwance karatu Alƙur'ani take saurare tana kuma bi a cikin zuciyarta idanunta kulle. Cikin amincin Allah natsuwa ke shigarta. Ta tura yatsunta a cikin sumarta tana motsa su a hankali tana kuma jin natsuwar ruhi a cikin haka. Sarkin sata barci ya sace ta zuwa birnin ilimi wato Zazzau. Washe gari ta tashi cikin natsuwar ruhi aina don kowa ya kalli ta zai gano walwala a tare da ita. Wanda faruwar hakan ba ƙaramin yi wa momi daɗi ba. Cikin kula momi ta dube ta. Yarinyar momi, yau kin fi kullun kyawu da kike cikin walwala. Murmushi ta yi ta amsa. Momi, falala addu'a kenan, yanzu jin zuciyata take babu kaso 80 cikin 100 na damuwa da take ciki. Masha Allah, sai a ƙara dagewa da yin addu'ar da ake yi. Kada a gajiya, insha Allah ni'imar Allah na kewaye da ke. To momi, godiya nake. Ke ɗin tamkar Sumayya ne nake duban ki, don haka babu godiya tsakaninmu. Ke da kai tai tana wasa da yatsunta cikin hasko da a ce Mujahid ta aura tabbas da ta fi kowa da can uwar miji. Ba sauran tunanin ɗiyata. Yes mommy, ta amsa tare da faɗa jikin tana dariya ƙasa ƙasa. Shafa kanta momi ta cike da tausayinta. Wannan kenan. Don biki sun watse kowa ya koma gidansa an bar ango da amaryarsa suna gurzar amarci cikin kwanciyar hankali. Adabi, ki zo mu tafi, kin ga kowa ya halarta har da ya Mujahid da ya Bashir duk sun iso, mu kaɗai ake jira amma ke kina kwance don nuna isa. Juya kai ta bata furta kalma ba. Sumayya ta ja tsaki. Wallahi wannan Bilal din bai yi ba da ya fito a ɗan sarki. Dole dubi yadda ya koya miki mulki da wulakanci. Duk da shi din bai iya su ba. Kai tur da wannan sarauta nasu. Tashi zaune ta ce, idan Allah yanzu ni ba ta wani abin amai Bilal nake ba. Ina tunanin yadda Abba zai ɗau maganar ne in an gama taruwa. Ban fahimce ki ba sister. Wuce mu je falon Abba, a can zaki fahimta, amma hakikanin gaskiya ina jin tsoro kada Abba ya fushi da ni don Umma mai sauƙi ce. Wai da Allah bai ja menene ke faruwa? Ta janyo hannunta, zo mu je ki ji kawai maman twins. Suna fitowa suka ci karo da Mujahid zai zo kiran su jin sun jima. Wani harara ya watsa wa musu. Sumayya ta gaba da sauri, ita kogin bai tafiyar takama ta soma tana wani motsa mazaunai ba tare da ta san tana yi ba. Da kallo ya bita yana cije lips. Ya rasa wannan kalar jaraba da yake bibiyar sa na ƙaunar mata aure. Addu'a yake amma bai jin lamarin na yin sauƙi. Siyirin tsaki ya ja tare da rufa mata baya. Ji yake kamar ana ingiza shi gare ta ya cin mata suka jera kafafu. Ta kalle su kaɗan ta ɗauke kai domin haka nan ta je na bata haushi. Cike da jan magana ya ƙasa da voice nasa ya ce, kina motsa mazaunai a gabana ko? To ki sani jiya ba yau ba ne ba da nake raji, yanzu ni kayan badiya ce, ke kuma na tsukakken dan fillon nan mara kuzari. Ta juya afsa cikin harbawar zuciya na jin kalmar da ya fito a bakinsa. Kafin ta furta abin da ke ranta ya hanzarin bin gefen ta ya shige falon yana dariya cike da tsokana. Daidaita natsuwarta ta yi sannan ta rufa masa baya. Duk sun natsu suna sauraron momi wacce ta kira su domin su taru. Bayan ta buɗe tare da addu'a sai ta ɗora da cewa, abin da yasa na nemi da a yi zaman nan shine yau kwana 3 kenan Bahijja ta zo min da wannan takarda ta shaida min sun rabu da mijinta.
Salati falon ya ɗauka na tsawon wani lokaci, sannan Abba ya nemi da Momi ta bashi takardar ya gani. Ta miƙa masa, ya daɗe yana nazari, sannan ya ja numfashi ya ce, "Bai jabe gaskiya abin da ya ɗauko har ya kai ku ga rabuwa?" Murya ce na rawa ta amsa, "Babu komi, Abba. Hausawa sun ce an ka ji babu komi da komi a ƙasa. Abba, ka yarda ban san laifin da na masa ba." To shikenan, bai ji Allah ya saka shine mafi alkhairi. Amin, Momi ta amsa. Za mu jira ko magabatarsa za su biyo, in kuma ba su zo ba sai mu ɗauki dangana, ko me ya faru rubutacce ne daga Allah. Tsit malam ya, babu wanda ya sake magana. Abba ya sallami yaran, ya nemi iyayensu da zauna, akwai abin da za su tattauna. Suna fitowa daga falon, Bahijja ta wuce da sauri zuwa faɗin Mami, saboda tana hankalce da Bashir yana ta auna mata harara, kuma ta san zai iya dukanta idan har ya ritsa ta. Tana shiga falon, Bashir yana damƙe ta don yana biye da ita ba tare da ta sani ba. Mari mai kyau ya sauke mata a fuska ta ƙwalla ƙara. Su Mujahid suka shigo da sauri. Ya daga hannu zai kuma sauke mata mari, Mujahid ya riƙe hannun tare da tura shi baya. Ya nuna shi da yatsa cikin huci ya ce, "Wallahi malam, ka sake dukanta, Allah sai mun yi damben mutuwa da kai." Baki buɗe Bashir ke kallon sa, da ƙyar iya buɗe baki ya ce, "Broda, kana gani ya dace abin da ta yi kenan?" "Me ta yi? I said what she do." An sami ya ƙarasa cikin tsawa, jijiyoyin wayansa har suka fito fili. Ja baya Bashir ya sannan ya amsa, "Kashe aurenta mana, tana yar ficiciyarta, amma ta san ta koma bazawara saboda ta raina mutane. Bazawaranta ko ba bazawara ba?" Mamaki ya kuma cika Bashir ganin yadda Mujahid yake son zagin sa a fakaice. Bai ga fita cikin mamaki ba ya tsinka yana cewa, "Bai ki haƙuri, yanzu zan tafi rama miki dukan da aka miki akan shashashan can mai dogon wuya. Allah ya ido na idanunsa sai na sumar da shi, sai ya jiyo kamshin kiyoma, sai ya san ya taɓa min Bahi." Yana ga faɗa haka ya fice. A fusace Bashir ya bi bayansa da sauri, amma kafin ya cin masa har ya ja motarsa ya fice. Shi ma mota ya faɗa ya bi bayansa da gudu. A Asma wacce ta iso yanzu ta bi su da kallo tana tunanin me ke faruwa. A tsaye ta tadda su Sumayya a falon. Mami ta kalli fuskar Bahijja ta ga ya kumbura, ta zo da hanzari ta kama hannunta tana tambayar ta abin da ke faruwa. Sumayya ce ta labarta mata komai. Salatu ta saka ta janyo hannun Bahijja suka shiga bedroom. "Bai ta ki haƙuri, Allah zai saka mai, kin ji ko? Dan na tabbata ba za ki abin da zai janyo rabuwar ku ba, dubi da yadda kike son shi da gaskiya." "Haka ne yadda Asma'u, na gode da shaida." "Ba komai Bahijja, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." "Amin," Sumayya ta amsa cike da tausayinta sosai ta ji zafin marin da Bashir ya ba Bahijja fiye da sakin mu. Wannan kenan. Abba ya dubi Umma ya ce, "Umman yara, kin ki cewa komai." Ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Me zan ce Alhaji, ai duk abin da kai akai daidai ne, ni dai nawa addu'a ce." "Oke, mun gode da wannan girma da kike ba mu a koda yaushe. Ina ganin abin da yafi shine mai gaggawa kwaso kayanta domin kada ya ga kamar muna jiran zuwan sa ne. Anya ba za mu jinkirta ba, momin yara?" A abban su jinkirtawa kamar kada kamar ba da ƙofar neman sa ne, tunda kawai ya ce ba ta yi masa komai ba, kaga kenan ko da Allah ya nufa zama bai kare ba, da yiwuwar za mu ƙara amsar bakin sako gare shi, domin alamu ya nuna yana cikin masu aure saki. Haka ne, amma sai nake ganin kamar wani lokaci kaɗan za su daidaita da kansu ko? Abban su, dole ka bar na kwaso kayanta. Shikenan, gobe sai a kwaso ɗin. Yau wato ko kai faye. Ta furta cikin murmushi. Haka ne tsakanin Mami da Abba suka tattaunawa, ita dai Umma ta yi shiru ta faɗa kogin tunani. San ba ta fahimtar zantukan da suke tattaunawa. Hakika mutuwa aure ba daɗi, musamman ma in abin ya shafe ka. Wannan kenan. A tsayace Mujahid ya taka burki a bakin gate ɗin gidan Bilal, ya fito ya soma buga gate ɗin da ƙarfi. Mai gadi ya buɗe, jiki yana rawa. Wani cakuma yawa mai gadin ya shaƙe yana mai cewa, "Ina mai gidanka?" Bawan Allah ya ji shaƙa, idanuwan sun yi waje, sai kaɗa kai yake, ya kasa magana. Bashir ne iso wurin ya ɓamɓare hannun Mujahid a wuyan mai gadin. Da ƙyar ya tura shi baya, da ƙarfi ya riƙe kafaɗinsa yana cewa, "Wai me haka ne kake kamar wani taɓaɓɓe? Me yasa ba za ka ɗauki ƙaddara ba ka bar ma Allah komai ba? Shin ka manta da cewa haihuwa, aure, mutuwa, samu da rashi dukkaninsu daga Allah ne?" Mujahid ya buge hannunsa yana masa wani irin kallo ya ce, "Au, ashe ka san da waɗannan abubuwa amma kake ka take su, ka sa hannu ka doke ta dan tsabar mugunta? To ka sani ka ja tsakurkurun can wahala, dan sai na make shi ne ma in ga uban da ya tsaya mishi a garin nan." Bashir ganin kamar Mujahid baya hayyacin sai ya so lallamin sa cikin sanyin murya yake cewa, "To broda, kai haƙuri, na san ban kyauta ba, fushin zuciya ne, ai min afuwa." Mujahid ya sauke numfashi ya juya ya shiga motarsa ya fusga da gudu. Bashir ya raka shi da kallo, sai kuma ya isa wurin mai gadin ya soma bashi haƙuri. "Babu komai yallaɓai." 5,000 Bashir ya bashi ya sha magani saboda ya hango shaidan yatsun Mujahid a wuyan mai gadin. Jiki sake ya koma wurin motarsa ya shiga, ya bar wurin cikin jijjiga kai ya ce, "Kai, amma Mujahid an yi dan bala'i. Ji da ya mai da ni sai ka ce wani dan kokawa haka." Wannan kenan. Da Asma'u da Sumayya suka ta ba Bahijja baki tare da ƙara jaddada mata yadda lamarin rayuwa ke kasancewa. Idan an yi haƙuri wata rana sai labari. Ita da jin kawai take, amma ba ta jin komai akan rabuwar, saboda ita hakan ya fi mata daɗi akan zama da suke na rashin tabbas. Mujahid gidan shi ya isa, ya shiga falon a fusace ya doshi bedroom ɗinsa, ya faɗa gado ya dafe kansa. Ya ja wani dogon tsaki Sai kuma ya miƙe faɗa bathroom. Bayan kamar mintoci 10 ya fito, ruwa na ɗaga a jikinsa, ya zauna saman stool yana tsira mirror ido. Rungume shi ta baya tana shafar sumar ƙirjin shi, ya limshe idanu ya buɗe su. Akan yana kallon ta cikin mirror, ta sakar masa murmushi. Haske na, wa ya taɓa min kai? Badiya ta furta cike da kulawa. Ya soke numfashi ya juya rungume ta yana shakar ƙamshin ta. A can ƙasan maƙoshi ce, "Ke ce my love," ya furta a hankali. Ni kuma? Eh. Sai ta tura baki sannan ta ce, "To me na yi?" Ya sumbaci wuyanta yana kallon cikin idanunta ya ce, "Kin ki ƙara min abun tunda kika bani sau ɗaya tal." Ya ambata cikin kashe mata ido ɗaya. Ta saurin sunne kai a ƙirjinsa, ya kankame ta tare da haɗa mata wurin, ai ya warke yanzu ko? Ta ƙi yin magana, ya saki dariya tare da ɗaga ta ciki mata masauki a saman bed ɗin tare da mata rumfa da wadataccen ƙirjinsa. Badiya ta gigice saboda ta san haram babu daɗi. Bai damu da sautin kukanta ba, ya soma hawa gajimare, dama neman abin da zai ɗauke masa hankali yake. A take lula zuwa garin maji daɗi. Wannan kenan. Mama Yalwa ce zaune gaban malamin tana zuba mishi godiya kamar za ta yi masa sujjada, shi kuma almarin sai washe baki yake yana jin wani tsakurarren gemunsa mai kama da na tsohon bunsuru. Ta zube masa kuɗi mai yawa, ya kwashe hannunsa na rawa cikin ƙyalƙyala dariya. Wai malam, ya aka karɓa su ba zato ba tsammani? Dariya 'yan duniya kuma ƙyalƙyalewa da shi, sannan ya soma bayani. Wato Hajiya, da na duba na ga ita za ta bani wuya wurin shigar sihirin jikinta, sai na juya wurinsa na tura mishi aljani shashatau. Ya mantar da shi yin alwala yayin da zai kwanta barci, sannan ya hana shi addu'a a cikin sallolinsa. Hasali ma yana Hindu cike da waswasi, kuma ya sakar mishi da ɗoyi yayin da zai kusance ta, sakamakon ita bata jure shaƙar wari ko yayi. Sai cikin ta ya kumbure, ta soma gudawa da amai. Hajiya, in gaya miki dai har gizo yake musu, kuma wata rana suna tashi cikin jin haushin juna. In taƙaice miki dai, wannan aljani ya takura sosai har sai da ya raba su tare da taimakon maganin da kika zuba mishi ya ci abinci, inda ya ji yarinyar ta fice masa a rai, burinsa ya daina ganin ta. Dariya Mama Yalwa ta kwashe da shi. Aikin ka yayi kyau malam uban malami, yanzu auren sa da yarinya ta zai taso. Eh Hajiya, yanzu haka ma yaron ya zo gidanki wurin yarinyar domin su daidaita, amma ita kuma ta ce san ba za ta aure shi ba. Malam, to meye mafita? Ki bar da ita kawai, ki yi tafiyar ki, zan shawo kanta. To malam, sai ka ji ni da wani saƙon. Ina sauraron ki Hajjaju. Mama Yalwa ta dawo gida cike da farin ciki, ganin burinta na dab da cika na haɗa auren ɗanta, na haɗa auren ɗan ɗan uwanta da ɗiyarta. Wannan kenan. Yau sati 4 kenan da rabuwar auren Bahijja, ta koma cikin walwalarta sosai, hakan yayi wasu mami daɗi, gashi kuma sun fahimci bata da ciki, sai abin ya kare musu ma masha Allah. Yau ranar hutun ƙarshen mako, suna tare da mami, ta kwantar da kanta saman cinyarta tana sosa mata wai ƙaiƙayi yake mata. Salon zaki je a wanke? To mami, an jima sai in je. A'a, in dai kake da kaina saboda gudun faɗan abban ko? Haka dai kuma fa idan mun fito sai ki raka ni gidan Hajiya Hafsatu. To mami. Salama Mujahid da matarsa ya katse musu hira, bai ta dabarce saboda ba wani sutura kirki ne yake sanye a jikinta ba. Suka shigo suka zauna tare da gaida mami cikin sakewa. Mami ta amsa tana tambayar Badiya ya gida da zaman cikin jin kunya, ta amsa da alhamdulillah. Masha Allah. Mujahid kallon bai yake yi ba ko kyafta. Ta dago ta harare shi, ya motsa bakinsa kaɗan, ta fahimci abin da ya faɗa. Ta haɗe da ta miƙe ta shige bedroom ɗin na momi da sauri. Badiya ta bi ta da kallo tana jin wani abu ya tokare ta. Ta kawar da fuska tana jin istighfar domin korar sheɗan da ya kusanto ta. Badiya ta san komai dangane da mutuwar auren Bahijja, amma bata san labarin soyayyarsu da Mujahid ba. Ita dai haka kawai ta ji san Bahijja bata kwanta mata ba. Haushin ta take ji ainin aranta, gashi ta fahimci tana da takama da izza domin zuwan su na biyu kenan gidan, amma ba ta taɓa gaishe ta, ita da take a matsayin matar yayanta. Bahijja ta fito bayan ta ɗora after dress saman kayan jikinta, ta ɗan rusuna kaɗan ta ce da Mujahid, "Barka da zuwa doctor." Bata jira amsawar shi ba, ta sauke dubanta kan Badiya tare da cewa, "Amaryanmu ya amarci da kuma haƙuri da yayan namu?" Lafiya, ta amsa a taƙaice. Murmushi ta sauke mata ta nufi kicin, abin motsa baki ta kawo musu ta dire a gaban su, ta sake koma kicin ɗin domin ɗora lunch. Aiki take cikin nishaɗi tana rera karatu Alƙur'ani cikin Suratul Tauba, domin karatu shine ke wanke mata ruhi ya nesanta ta da tunani mai sanya damuwa. Ji a rungume ta baya, ta firgita ainun, ta saki ƙara, jin dariyarsa ta gane Mujahid ne. Ta soma ƙoƙarin ƙwace jikinta, ya ƙara rungume ta tsam. Cikin sauke numfashi ya ce, "Mai bahi, jikinki da ɗumi, shin ko ba kya da lafiya ne?" Bata amsa shi bai sake ta tare da juyo ita suna fuskantar juna. Ya kai hannu kamar zai taɓo ƙirjinta, ta ja da baya cikin watso masa harara. Ka gaya Mujahid, ka fita ka koma wurin matarka, ka bani iska in yi aiki na. Na zo taya ki aiki ne. Ban so ko da can kake taya ni. Ya saki murmushi ya matso jikinta, ta sa hannu ta tura shi baya cike da fushi ta ce, "Kaga, ban sa haka, ban san kana taɓa min jiki, don haka ka fita kada matarka ta zo ta ga mu, kaga ba ta ji daɗi ba." A tsoron mata na kike ji wai? Allah ya sauka ni tsoron wannan abin. Kawai dai na san ba za ta ji daɗin ganin mu a haka ba ne ba, kuma abin da kake mun Haramun ne, kafi kowa sanin cewa saɓon Allah ne taɓa jikin da ba muharramin ka ba ko? To na ji, amma ki soma shirin zama amarya na nan da watanni 2, domin da kin kammala idda zan ɗauke ki ki koma mallaki na ko da ba kya so. Kanan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.